Duk abin da dama ka sani a rayuwa yana da advantage, yana da disadvantage.
Yanan gizo, abinda na fahimta, abinda ka fi tsayawa ka kalla shi aka fi hankaɗo maka cikin yanan gizon ka. So don haka in ka fi kallon gefen da ya shafi abu mara kyau, za su fi nemo maka shi.
Ce za a samu gida masu tarbiyya kamar wanda muke gani a social media wanda ya faru ɗin nan, a ce a samu gida jajirtattu irin haka.
Shi dai yanar gizo-gizo an ƙirƙire shi ne domin sada zumunci da kuma tattauna mahimman batutuwa. Dama daga cikin ƙasashen da suka ƙirƙiri waɗannan yanar gizo-gizo suna amfani da yanar gizo-gizo ne wurin isar da saƙonnin ɗaukaka ƙasashensu da kuma haɓaka kasuwancinsu. To a daidai lokacin da waɗannan ƙasashe suka jajirce suka inganta kasuwancinsu da kuma tallata manufansu, wasu daga cikin al'umman Arewa sun mai da wannan kafafe wurin yaɗa bambaɗanci, kalaman batsa, shiga waɗanda bai kamata ba da kuma zage-zage, jawabai irin na batsa. Hakan ya sa wasu daga cikin al'umma ke tunanin cewa da dama daga cikin waɗanda ke amfani da waɗannan yanar gizo-gizo wurin aikata abubuwan da bai kamata ba, akwai sakacin iyaye ko danginsu.
Sunana Suleiman Umar Ibrahim Asalafi, wanda kuma ana kira na Suleiman Duba Gari. Da ana samun yayi ko iyaye wanda za su rinka la'akari suna dubi ga baɗalan da wato 'ya'yansu ko ƙanninsu ko 'yan uwansu suke yi a kafafen yaɗa labarai, kuma a hukunta su, alal hakika wannan abun ko ba a daina gaba ɗaya ba, wato zai ragu sosai. Sai kuma ɗayan harcen, su wayanda suke wannan abun ba suna yi ba ne dan komai saboda su samu followers, sai su samu viewers, su samu likes, ko ba haka ba ne? To gaskiya ba sai sun yi wannan ba. To da ya kamata ko me mutum yake tuna akwai wato ran da zai faɗi ya kwanta dama, zai mutu, za a sa shi cikin kabari. Duk da ba muna islamiyya ba ne, amma a matsayin mu na yan arewa Hausa Fulani muna da addini, musulmai kuma Allah yake cewa kullan alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi wa man dalla fa inna ma yadullu alaiha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. A gurguje dai, ba lokaci, ba tafsiri muka zo yi ba. Wato duk abin da dan adam yake yi, wato akwai wata jijiya tana recording, ranar tashin alkiyama za a bujuro mashi da ita, sannan kuma zai karanta abin da ya karanta. Duk wanda ya kyautata, ya kyautata dan kanshi ne, sannan kuma Allah na yana jiran mutum a madakata. Saboda haka ina kiran su su daina irin wannan bidalar. Ba addinin bai yi da shi ba, al'adun ba su yi da shi ba, saboda haka su daina wa'annan. Kuma wato yayi da suka hukunta shi, gaskiya mun ji daɗi, Allah ya saka masa da alkhairi. A taƙaice kenan.
To kana ganin da zai yiwu a ce iyaye, sauran iyaye su koyi da irin wayannan iyayen kenan, a wannan matsalolin za su ragu?
Gaskiya da zai ragu sosai. Kaga ai wanda suka yi wato yawace yawace a ƙasashen duniya, ya kaga kaman wato Jaziratul Arab, wato Saudiya, Dubai, Oman, Bahrain, Qatar, ai ba kama isa ma ka je wani kafa ka sa www wani abin da ya shafi tsaraici ba ma a gani ba zai ba. Ta gwamnatin ta yi ɗauke mataki tun akan wannan ma, ba ma ka da wato dama da za ka yi irin wannan. To amma mu irin nan ne an zo an kawo mana abubuwa, wai yaro da ya kai wasu shekaru yana da dama wai ya duke abin da ya ga dama, ya saba ma al'adan su, ya saba ma addinin shi, ba irin tarbiyyar gidansu ba ne, kawai in ya kai wasu shekaru kawai zai iya yin abu.
Harka ta ci gaba ya kamata a ce mun yi amfani da shi domin yin amfani da yanar gizo, ba wai domin bambaɗanci ko kuma domin nuna tsiraici ko kuma fitsara ba. Shi wani abin da abin ban mamaki ma, abin ban haushi shine za ga mata wanda aka ce kunya ta fito daga gare su ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ranar da kunya ta bar mata, to ƙarshen duniya ya zo. To sai zamanto cewa mafi yawanci akasarin matan mu Hausawa Fulani zaka ga cewa banda fasikanci babu abin da suke yaɗawa a wannan kafa ta yanar gizo, musamman TikTok wanda ake yayi a yanzu na haka. Za a ga mace musulma da sauransu haka, banda ta nuna tsiraicinta babu abin da take yi. Kuma wannan abin sai ga kamar ya danganci daga irin gidaje ne wanda ba sa ɗaukar hukunci, ba su ba 'ya'yan tarbiyya wadda ta dace ba. Inda a ce iyaye suna tarbiyyantar da 'ya'yansu ko kuma suna ladabtar da 'ya'yansu akan wa'innan abubuwa da suke, suna hukunta su, to da irin haka bai dinga faruwa ba.
Sunana Saminu Hashim, wanda ake ma lakabi da Ɗan Alhaji Wonderful. To abin da nake so matasa, nake ƙara kiran hankalinku ku kula. Wato ita game da yanar gizo, globally international abubuwa da ake yanzu. Yanzu nan zaka buɗe waya ka kalla America, ka kalla Saudiya live ana ɗawafi da sauransu. To amma me, duk abin da dama ka sani a rayuwa yana da advantage, yana da disadvantage. Amma babban advantage yanzu na game da harkokin sadarwa da ake da su, ƙasashen duniya da suka ci gaba, Musamman in ce bari in ɗauko birnin Sin, China kenan, tunda nan ne ni zan ce headquarter na, duk wani wasu abubuwa nan nake gabatar da kasuwanci na. Zaka ga matasansa a kaso 100, kaso 99.9, dan ba zan ce ma 100% ba, zaka ga kullun kansu yana kan waya. Me suke yi? Harkan cinikayya, siye da siyarwa. Mutum zai je nan shagon ya gina online shago, ba shagon shi ba ne, ya je nan shagon ya ɗauki kayan irin kayan sutura, kayan abinci, kayan kaza, wayoyi, komai kaga ya hada a wayan shi. Ya tambaye farashi fa, zai zo kaman kaddara nan mu ce nan shago ne, ina sai da wayoyi, zai zo ya gagga wayoyi, a nawa waya kaza, farashi kaza kaza kaza, an shi farashin kowace gaba ɗaya. Ya shiga wannan shagon ya duba ya ga me suke da shi, cajoji suke siyarwa. Ya shiga wannan shagon sai ya hada kaya kaman kala 100, 200, sai ya zo ya ɗauko su yana ɗaurawa a online. Misali in ana sai da abun ₦10 ne a wurin, suka ce mai wannan abu ₦10 ne, zai yi kaman zai siya ne, har a rubuta receipt ma. To ya yi kaman oda zai siya amma bai biya ba, ₦10 aka siyar mai. To shi kuma zai zo ya sa abun nan ₦15, kaga yana da kusan ₦5. To kuma zai iya sawa in ƙasashen waje ne, zai ma a ce kamar misali ba iya ƙwaryar China ba ne ba, wasu za su dinga sako oda daga waje, zai yi calculating ya ga nawa abun nan zai yi costing. Kaddara a ce daga China zuwa Najeriya, zai ta dama ya riga yana da experience din shi, ya riga ya san ga yanayin adadin kuɗin da ake biyan each 1 kilo na wannan kaya. So don haka duk sai ya ɗaura wannan kayan gabaki ɗaya a shafin TikTok ɗin shi ko wani abu. To sai ku yi mamaki, na rantse da Allah, wanda suke da shaguna ma ba sa irin cinikin wa'anda suke online wanda suke. Shi yasa kaga matasa kullum ina ƙara kiran ku, wannan waya da aka yi ta TikTok, musamman maza, mata su dama wa'anda ba su samu tarbiyya ba su fito suna nuna tsaraicin su saboda su samu followers. Daga ƙarshe kuma dai me ake nema? Kuɗi dai ake nema. To sai ka da ƙarshe kuɗin kuma an ce garin banza a tankaɗan banza yake tafiya.
Sunana Aminu Malam Hamza. Akwai waɗanda suke abu nagarta masu kyau. So sannan kuma akwai wani da na samu labari yan uwansa sun nuna har yanzu mahaifinsu yana raye, tunda sun nuna yana da wakilci da ɗa a cikin gidan ya yi abun da bai dace ba, suka ɗau matakin da ya dace. Wanda duk da ya rasu, kaga yana da wakilci kenan. Daman ya kamata duk ɗa ya zama sirrin gidansu, ya zama duk abin da kake yi ana kallon shi a matsayin tarbiyyar mahaifinku ne. Dan ba zan manta ba, akwai wasu da muke tare da su a wani wuri da muke business, da wani yayi abu mara kyau, sai kanin shi da ya kalla sai jikin shi ya mutu, ya kasa magana, sai ya ce wallahi a gidansu irin shi shi kadai ne. Ma'ana kar a ɗauki wannan a matsayin samfuri na tarbiyyar gidansu, saboda za a iya samun gurɓatacce a gida. In kuna da yanda za ku yi, za ku iya abin da za ku iya yi, sai dai ya yi a ɓoye. Shi yasa wannan dalilin yasa aka ce in kana so ka san halayyar ɗanka da ɗabi'unsa, ka kalli abokanan shi.
Ibrahim, gaskiya ni to me yanda mutane suke ɗaukan social media, gaskiya at times yana saba ma al'amura da yawa. Like kamar yanzu mutum ya zo TikTok ko wani dai any social media wannan, ya zo yana faɗin abubuwan da bai kamata ba, gaskiya to me it's not normal. Gaskiya bai dace ba. Saboda akwai wani wanda za a ce shawara ne za a bashi, a ta nasiha, a ta nasiha, a ta nasiha, za a ga kamar ana yi yana shiga ta nan yana fita ta ɗayan kunnen. So gaskiya to me hakan da aka yi wurin horo ɗin, wanda iyaye ke ɗaukan mataki da 'yan uwa haka, ko da duka ɗin ne ma da sauransu, gaskiya to me ya mun daidai.
Kana nufin in dai za a fito a wato a tsawatar din, za a rage irin waɗannan mutane wanda suke tsawatarwa?
Gaskiya za a samu sauƙi sosai, za a samu sauƙi sosai, saboda at times wani abin yana faruwa ne har da sakacin gida gaskiya, da sakacin iyaye, da yanayin tarbiyyar gida ma. In a ce za a samu gida masu tarbiyya kamar wanda muke gani a social media wanda ya faru ɗin nan, a ce a samu gida jajirtattu irin haka, su yi taking action a kai, a ma mutum hukunci yanda ya dace da shi, wallahi za a samu sauƙin abin sosai insha Allah.
To mu dai a nan za mu ce da fatan waɗanda ke aikata abubuwan da bai kamata ba a yanar gizo-gizo za su ji tsoron Allah su daina. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya